Akan Gaskiyata, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Motsin da ta ji a bayanta ne ya saka ta saurin kashe wayar. Ta jiyo da sauri, gabanta ne ya faɗi don ganinsa tsaye a bayanta. Hannayensa zube cikin aljihun wandonsa na baƙin jeans. Yanda ya kafe ta da mayun idanun nan nasa ne ya saka ta aro sabuwar natsuwa. Ta yafa ma kanta. Sannan ta haɗa fuska tare da kau da kai daga kallonsa. Mamaki ta basa. Yarinyar abubuwanta sun fara bashi tsoro. Kullum da sabon salo zaka ganta? Yau kuma a sahun munafunci ya ganta. Yau idan ba munafunci ba, me zai kawo ta ƙarshen garden yin waya? Duk yawan ɗakunan gidan? Raɓawa ta yi ta gefensa za ta wuce ya ce, "Ke!" Shiru ta yi masa, ta ci gaba da tafiyarta. Tsawar da ya daka mata ce ta saka ta tsayawa cak. Ba ƙaramin wulƙitawa 'yan hanjin cikinta suka yi ba. Dama can dauriya take yi, don a tsorace take, da tunanin ko ya ji me take faɗa ne? Dama kuma kamar yana mata zargin wani abu daban. Tun da ranar ma ya tambaye ta ko an turo ta leƙen asirinsa ne? Hawaye suka cika mata idanu, amma ta yi jarumtar tsaida su. Ba ta san ya ƙaraso inda take ba, sai da alamun tsayuwarsa ta ji kusa da ita. Wannan ya saka ta ɗan ɗagowa ta saci kallonsa, idanunsa ƙyam a kanta. A hankali ta janye nata tare da lumshe su. Shi ma sai ya kau da kansa daga kallonta yana furzar da huci a bakinsa. Baki ya buɗe zai yi magana, wayarsa da ta fara ringing ta katse sa. Ciro ta yayi daga aljihun wandonsa ya kara a kunne. "Hello Yusuf, me ya faru ne?" "Jay, kana ina ne?" "Ina gida mana, me ya faru kake magana a kiɗime haka?" "Jay, ka yi sauri, ina ƙauyen Dutsen Alhaji. Na biyo bayan Barau Modibbo ne. Please ka yi sauri." "What? Barau Modibbo fa? Ka san me kake faɗa? Da gaske kake yi kuwa?" "Wallahi da gaske nake yi Jay. Tun daga airport nake bin sa. Na je raka Abba zai tafi Egypt ne. Na ga Barau Modibbo ya sauka a jirgin da ya zo daga Spain." "Ok, ina zuwa. Ka kira su Ema, ka ce mu haɗu a can. Ba sai sun zo ɗauka ta ba, zan je da kaina." Da sauri ya kalli Aisha da ke tsaye har yanzu tana sauraron wayar tasa. "Please, maza ɗakina cikin durowan gefen gado ki ɗauko min bindiga da key ɗin mota. Maza da sauri." Ya ma manta wa ya aika, saboda a kiɗime yake. Hajiya Babba da ke ƙoƙarin shigowa garden ɗin ta tsaya cak. Jin wayar da ya Khalil ke yi ta yi mugun kiɗima ta. Ta maimaita sunan cikin matuƙar razana. Barau Modibbo? Lallai, lallai yau ƙarya za ta ƙare musu. Umarnin da ta ji yana ba ma Aisha ne ya saka ta juyawa da sauri ɓangarenta. A kiɗime ta ɗauki waya ta shige bedroom ɗinta, har da kullewa. Wayar Hajiya Kaltuma ta kira. Number busy. Ta saki wani irin tsaki. Jikinta har rawa yake yi. A hanzarce Aisha ta dawo ɗauke da bindiga guda biyu. Ta lulluɓe su da wani hanky ɗinsa gudun kada wani ya ganta. A harabar gidan ta iske shi yana yaye tamfol da aka lulluɓe wata zabgegiyar mota mai kyau da tsari. Ya karɓa cikin hanzari ya shige motar. A guje ya fige ta. Ganin haka, ɗan gwari ya buɗe gate da sauri. Ba ƙaramar kiɗima Hajiya Babba ta yi ba, saboda tana hangen fitar da ya Khalil ɗin ya yi. Tana kallonsa ta window ɗin ɗakinta. Gumi ne ya shiga karyo mata. Hannunta na rawa ta kuma kiran lambar Hajiya Kaltum. Yanzu kan ta same ta. Tana ɗagawa ta ce, "Aminiya, ƙaryarmu ta ƙare." "Kamar ya Aminiya? Me ya kawo maganar nan?" "Ibrahim sun ɗana ma Barau Modibbo tarko. Kuma kin san kama shi tamkar mu ma an kama mu ne. Dan ba mu da wani sirri wanda ya wuce Barau Modibbo." Ba ƙaramin wuntsulawa 'yan hanjin cikin Hajiya Kaltume suka yi ba, tunda ta ji bayanin aminiyar tata. Ita ma kanta zufar ke keto mata. Muryar tana rawa ta ce, "Aminiya, mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Lallai yau na ga sharrin ɗan kunama."
Bata jira amsar Hajiya Babba ba ta yanke wayar, tare da fara neman layin Barau Modibbo. Aisha na tsaye inda ya Khalil ya barta, tamkar gunki. Ta ji wayar tana ringing, dubawa ta yi sai ta ga Mama. Ba tare da ta ɗaga ba ta nufi cikin gidan. A ɗaki ta iske Mama da Yaya Fadila. Mama tana saka ma Ummu Hani kaya. Fadila kuma na ɗaura ɗankwalinta. Mama ta ɗago tana kallon Aisha da ta shigo sukuku. Ke lafiyar ki kuwa? Babu komai Mama. Aisha ta faɗa da sauri. Ido mamar ta tsira mata. Kin san bana son ƙarya dai. Kamar Aisha za ta yi kuka ta ce, Mama, ya Khalil ne. Khalil kuma? Me ya faru da shi? Babu komai fa. Na ga an kira shi a waya ne, ya ɗauki bindigu ya fita a kiɗime. Wallahi tausayi ya bani. Ina jin tsoro. Ta ƙarashe maganar da matso ƙwalla. Murmushi Mama ta yi, don ta gano wani abu tattare a cikin idon Aishar. Ta ci gaba da saka ma Ummu Hani kayan tana faɗin, to ki masa addu'a mana. Allah ya tsare sa. Insha Allah babu abin da zai same sa. Aikinsa ne ya zo da hakan. Kai Aisha ta ɗaga kamar za ta rushe da kuka. Mama ta ce, je ki shirya za ku je dubiya asibiti. Da to Aisha ta amsa. Ta shiga bayi ta ɗan wanko fuskarta ta fito. Baƙar doguwar riga Mama ta bata. Ba don ta so sakawar ba, ta saka. Don rabin hankalinta yana kan ya Khalil. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta bisa. Komai ya faru a gaban idonta. Fadila ta karɓi ɗan kwalin rigar ta naɗa mata. Kai ka ce wata Balarabiya ce. Duk da bata yi kwalliya ba. Farar fauda kawai ta shafa kaɗan sai kwalli. Mama ta ba su kuɗi ta ce su sayi kayan marmari a hanya. Su je ga Ramadan can yana jiran su a waje. Har za su fita. Aisha ta ce, Mama, wai wa ma za mu je dubawa? Ku je mana, ai za ku gani. Ramadan yana jiran ku fa, zai tafi aiki ne na roƙe sa ya ijiye ku tunda asibitin yake. Ku kuma ba ku san asibitin ba. To Mama sai mun dawo. A dawo lafiya, Mama ta faɗa jikinta duk ba daɗi. A cike da tunanin yanayin Aishar. A fili ta ce, Aisha, da ma kin fidda Khalil a ranki. Babu yanda za a yi gudan jini na ya haɗu da gudan jinin Hajiya Laura. Abin dama ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Dama cikin 'ya'yan Bilkisu ne, tabbas da na amince miki. Amma ɗan Hajiya Laura ba zai taɓa auren 'yar da ta fito daga tsokar jikina ba. Wannan alwashina ne. A falo suka iske ya Ramadan yana jiran su. Ganin sun fito ya miƙe. Yauwa ku muje kar na makara ko? Ya yi maganar yana kallon agogon hannunsa. Fita suka yi har bakin motarsa. Fadila ta shiga baya, dole Aisha ta shiga gaba. Shi ma ya zauna a mazauninsa ya ja motar suka fice. Sai da ya tsaya wajen sai da kayan furut kamar yadda Fadila ta roƙa. Da kansa ya fita ya sayo komai da ake buƙata da kuɗinsa, sannan ya dawo suka ci gaba da tafiya. Neman duniya, Hajiya Kaltum ta kasa samun Barau Modibbo. Ta kira wani makusancin yaronsa ma ya ƙi ɗauka. Ba ƙaramin tashin hankali Kaltuma ta shiga ba. Sai kai kawo take yi tsakanin falonta da bedroom. Ga zufa da ke ketowa a dukkan sassan jikinta. Ta san wane ne Ibrahim Abdallah. Ta kuma san me zai iya yi. Wallahi kasancewar mahaifiyarsa a wannan lamarin ba zai taɓa ɗaga musu ƙafa ba. Tabbas bayyanarsa a wannan harkar, ita da mahaifiyarsa, tamkar bayyanar wani tone-tone ne a gare su. Dole ne a yi walƙiya, kowa ma ya gansu. Wata gudawa ce ta ji ta zo mata babu shiri. Da gudu ta nufi bayi, tana gudawa tana tura ma Barau Modibbo message a wayarsa. Duk yanda Yusuf ke masa kwatance haka ya bi, har ya isa cikin dutsen Alhaji. A can ƙarshen gari gidan da Barau Modibbo yake, shi kaɗai tamkar gidan mayu. Da gani ka san wannan gidansa ne na sirri. Babu wanda ya san da shi.
Rigar makarin bullet Adams ya bashi ya saka. Ya kuma ɗura ma bindigarsa bullet. Sai da ya cika su fam sannan suka zagaye gidan. Tafiya yake cikin sanda. Idan an ɗan tafi sai a tsaya, ana sauraron ko akwai wanda ya fito. Da haka har wasunsu suka samu damar shigewa ainihin cikin gidan. Cikin sanda ya Khalil ya bi ta bayan wani mazgegen ƙato da ke tsaye da bindiga AK-47 a hannunsa. Bakinsa ya yi saurin toshewa da hannunsa ya murɗe wuyansa. Ji kake ƙaƙaƙas-ƙas ya karya wuyan. Ya jefar da shi a wajen tim. Sannan ya kuma riƙe bindigarsa cike da kula. Yana tafiya cikin sanda. Wani ya kuma hangowa a gabansa, ya yi saurin janyo buhun ledar da ke kan wani drum a tsakar gidan. Tafiya yake cikin sanda yana bin bango har ya kai inda yake. Da sauri ya ƙunshe kanshi a cikin buhun ya kulle. Buge-buge ya fara saboda rashin fitar numfashi. Ya Khalil ya kuma murɗe bakin buhun. Bai saki ba sai da ya ga jikin mutumin ya saki, alamar ya mutu. Sannan ya hankaɗa shi ya daki bango. Wani ice ya ɗauka ya mazga ma wanda ke tsaye bakin ƙofa a ka. Da sauri ya zube a wajen tare da sakin razananniyar ƙara. Wannan ne ya saka su Barau Modibbo farga da abin da ke faruwa. Su Aisha sun isa asibitin, har ɗakin da Gwaggo Bintu take kwance. Da Bishira, Aisha ta fara cin karo. Wata iriyar zabura ta yi da zara ido waje. Ta yi saurin kai dubanta ga Gwaggo Bintu da ke kwance bisa gadon. Cikin muguwar faɗuwar gaba Gwaggo Bintu take kallon Aisha. Duk da bata da tabbacin ita ɗin ce ko ba ita ba ce. Don Aisha ta canza sosai. Fadila da ke bayan Aisha ta ce, "Gwaggo, dama ke ce babu lafiya? Ina mama ta gano ki?" Duk a tare ta jero tambayar. Da ƙyar Gwaggo Bintu take fidda numfashi. Da yaƙen dole wa Fadila. Aisha kam ta kasa cewa komai. Ji take tamkar ta kashe Gwaggo Bintu kawai kowa ya huta. Wani mungun flashin ya shigo wayarta, sai kuma saƙo ya shigo. Samun kanta ta yi da ciro wayar daga purse ɗin hannunta ta duba. Kar ki yarda ki yi wani abin da zai nuna gwaggonki ta yi wani mugun abu a kanki. Hakan tamkar wargaza aikinmu ne. Ki kiyaye. So, ki san yadda za ki nuna komai normal tsakaninki da ita. Saboda sister ɗinki, kar ki ɓata min aiki. Abin da aka rubuta kenan kuma an ɓoye number. Aisha ta kuma maimaita saƙon a karo na biyu. Cikin mamaki ta ce, "Wane ne wannan?" Muryar Gwaggo Bintu ta tsinkayo tana faɗin, "Aisha, da gaske ke ce? Ke ce kika dawo gare mu?" Ta yi maganar tana rushewa da kuka. Da sauri Aisha ta je ta rungume ta. Ta fakaici idanun su Fadila ta faɗa ma Gwaggo Bintu magana a kunne. "Gwaggo, kada ki yarda ki nuna wata alamar da za ta gane kin saka rayuwata a garari. Wallahi in ba haka ba, sai an kashe ki. Ki nuna murnar dawowata daga karatu. Don Allah ya juya zaluncin ku a gare ni ya zama alkhairi na yi karatun." Su Fadila da ba su san abin da ke faruwa ba suka shiga lallashinsu. Fadila ta janye Aisha daga jikin Gwaggo Bintu tana ba ta haƙuri. Ba ƙaramin mutuwa jikin Gwaggo Bintu ya yi ba. Tabbas maganar Aisha ta shige ta. Aisha ta koma kusa da Gwaggo Bintu ta zauna. Bishira ji take tamkar ta cinye Aisha don murna. Suna riƙe da junansu. Kai Aisha, wallahi kin canza. Ilimi daɗi ne da shi. Kamar ba ke ba wallahi. Dariya Aisha ta yi. Wallahi ni ma duk kin canza mini Bishira. Kin zama babbar budurwa. Halan kin kusa aure ma. Ha ha ha, saura wata 2 ma. Iye, ashe za mu sha biki. Allah ya sanya alkhairi. Amin, Fadila ta amsa. Sun ɗan daɗe a asibitin, amma Gwaggo Bintu ta kasa sakin jikinta. Sai yanzu nadama da dana sani ke ƙara yawa a zuciyarta. Ta ci amanar ɗiyar zumunci. Gashi wadda ta sa ta aikata hakan, ‘yarta ta azabtar da ita.
Tunda ta kwanta asibitin nan ma babu jinin Hajiya Babba ko ɗaya da ya leƙo duba ta. Bare ita Hajiya Babban. Lallai ta yi kuskuren da bata san tushen gyara shi ba.